Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. Hare-haren da Isra'ila take kaiwa zirin Gaza na daɗa zafafa daga sama zuwa ƙasa da kuma ta teku, yayin da mayaƙan Hamas ke ci gaba da harba rokoki cikin Isra'ilar. Ana samun ƙaruwar 'yanci ranar da ke isa gaɓar ruwan Turai. Gwamnatin Italiya ta aike da ƙarin taimako zuwa tsibirin Lampedusa. A Najeriya jama'a kuma na ci gaba da bukukuwan sallah ƙarama. Isra'ila ta zafafa harin da take kaiwa a Gaza yayin da mayaƙan Falasɗinawa ke ci gaba da harba rokoki cikin Isra'ilar a rana ta biyu ta biyar ta fito na fito. An kashe mutum 122 a Gaza, sannan wasu mutum tara sun mutu a Isra'ilar tun lokacin da aka soma faɗan a ranar Litinin. Yunkurin da ƙasar Masar wato ta jagoranta na shiga tsakani bai yi nasara ba. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi taro a ranar Lahadi mai zuwa. Ga rahoton Aishatu Musa.
Jiragen yaƙin Isra'ila da bindigogin atilari sun yi taɓarin wuta akan abin da sojoji suka kira hanyoyin ƙarƙashin ƙasa na Hamas. Falasɗinawa sun yi ta tserewa daga yankunan da ke iyaka da Isra'ilar saboda fargabar cewa nan ba da jimawa ba sojan Isra'ilar za su kai hari ta ƙasa. A wani lokacin sojojin sun wallafa a Twitter cewa tuni sun soma kai harin ta ƙasa kamun daga baya su janye kalaman.
الضرب كتير.
Ta ce an yi taɓarin bama-bamai kuma yara sun hirgita. Ko mu ma manya da muka saba da yaƙi tun muna ƙanana muna jin tsoro. Ba za mu iya juriya ba kuma. To amma ganin yadda dakaru da motoci masu silke ke tattaruwa akan iyaka, har yanzu akwai fargaba cewa lamarin zai rincaɓe, in ji sojojin farmakin bai ƙare ba. Masu aikin ceto a Gaza na ta kicikicin taimakawa, suna neman matattu da waɗanda suka jikata yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a kewayensu. Wasu da suka tsere daga gidajensu sun samu mafaka a makarantun Majalisar Ɗinkin Duniya, ba za su iya komawa gida ba na zuwa wani lokaci. Da alama kuma Hamas bata saduda ba. Ta yi ta kai hare-haren rokoki da dare, amma Isra'ila ta ce ta kakkaɓo yawancinsu. To sai dai rokokin waɗanda kawo yanzu aka harba fiye da 800,000 suna haddasa fargaba da kuma mutuwa a wasu lokutan. To amma gwamnati na da wata damuwa kuma. Jiya da dare an ƙara yin tashin hankali akan titunan birane inda Yahudawa da Larabawan Isra'ilar ke zaune tare.
אזרחי ישראל, אנחנו מתמודדים
Mutanen Isra'ila na tunkarar rikici ta ɓangarori biyu. Na ɗaya a Gaza, na faɗa cewa Hamas da sauran ƙungiyoyin ta'addanci za su ɗanɗana kuɗarsu. Na biyu kuma a biranen Isra'ila. Mun ba 'yan sanda da sojoji cikakken goyon baya na su maido da doka da oda. Ba za mu yarda da halin ruɗu ba.
Lamarin ba shi da kyan gani. Ƙungiyoyin matasa Yahudawa da Larabawa na farma waɗanda ba su ji ba su gani ba. Suna kai hari akan gidaje da wuraren ibada a birnin Lod ma har da harbin bindiga. An tura sojojin sa kai masu gadin iyaka don taimakawa 'yan sanda wajen maido da doka da oda, kuma an kama ɗaruruwan mutane. Isra'ila ta ce har yanzu akwai abubuwa da yawa da take sanyi a Gaza kuma tana da ƙarfin ƙara yin ɓarna sosai. To amma tura sojoji zuwa can manuniya ce ta yadda al'amura suka dagule sosai, kuma yin hakan yana da haɗari.
To 'yanci rani na ƙara yawa a tsibirin Lampedusa na kudancin Italiya. Mutum fiye da 2,000 ne yanzu suka isa can daga arewacin Afirka tun daga ranar Asabar ɗin da ta gabata, yayin da ake ƙara fargabar cewa matsalar tsallake teku ta sake kunno kai. Prime Minister Italiya ya ba da umarnin a ba su taimako. Jabir Mustapha Sambo ya fassara rahoton Mark Lowen daga Lampedusa.
Inuwar neman hasken Turai. Bayan kwanaki a cikin teku, ana sa ido akan duk wani taƙi kan doron ƙasa. Sun yi kasa da tsallaka teku mai haɗari daga Libya. Iska mai ƙarfi na da gargazar su. Kuma duk da yake an tsare su a nan Italiya, aka kai su sansanonin da ake gadi, suna cikin ƙoshin lafiya kuma a raye. Ya zuwa rana kuma sun isa, an ƙara ɗaukar 'yanci rani daga teku waɗanda suka doshi tsibirin Lampedusa. Fiye da 2,000 ke isowa nan tun ƙarshen mako. Wannan ƙofar ta zuwa Turai ta kasance cikin sabon matsi da kuma faɗi tashi da annoba yayin da take ɗauke da fata ta waɗanda suke cikin matsuwa.
We are here
Mun zo nan don mu tarbi mutane, mu ce musu kuna raye, amma kuma muna son mu ce barka da shigowa Turai. 'Yancinku na da muhimmanci a gare mu, za mu kula da ku. Sai dai a wannan lokacin ba ma jin haka ne.
Ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai da ke bakin kan iyaka kamar Italiya, lamarin ƙaura ya ci gaba da zama wani batun siyasa mai tsanani. Ga wasu a nan, marhabin mai karamci ya yi ƙaranci.
Lokaci ya yi na cewa ya isa haka nan bayan shekaru 30. Ina son a rufe sansanin nan da nan tare da toshe wurin da jiragen ruwa ta yadda ba za su samu damar kaiwa tsibirin ba. Ya kamata a taimaka musu a ƙasashensu, kar su zo nan inda hukumomi ke kashe musu miliyoyi suna barin muna mutuwa.
Ta ƙofar bayan Turai zuwa wani falo, amma da yake sansanin a cike yake, an bar da yawa a waje. Da yawa a nan za a iya watsi da neman mafakarsu, to amma ba a san ko nawa a zahiri za a mayar ba. Kana iya magana da Turanci? Eh. To, ba za mu iya magana da mutane ba? Ana shaida mana cewa ba za mu iya magana da 'yanci rani ba. To amma a cikin sansanin mun samu labarai.
Ina son yin aiki, ina son ciyar da iyalina, suna mutuwa. Na rasa dangina mata kusan huɗu saboda yunwa.
'Yan fashi na zuwa gidanka. Sun zo gidana a Libya suka yi min fashi. Ko da yanzu ɗin nan wannan hannun ban iya amfani da wannan hannun don yin wani abu.
Me za ki faɗa mutanen da suka ce miki cewa kin zo ba ta kan ƙa'ida ba?
Ba matsala su ce ɗin na zo ba ta kan ka'idar ba, saboda ba su san abin da ya faru ba. Don haka su ce haka ɗin, to amma idan suka tambaye ni suka ji gundarin labarin, za su fahimci matsalata.
Hannu baka hannu ƙwarya ake yi a nan, to amma hakan ya fi abin da suka baro a baya. Kuma muddin dai mafarkin kaiwa Turai ya ci gaba, wasu da yawa ma za su biyo sawunsu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi maraba da shawarar ƙyale mutanen da suka kammala wato allurarsu ta corona su daina amfani da takunkumin rufe fuska. Mr. Biden ya bayyana matakin a matsayin wani babban ci gaba a yaƙin da ƙasar ke yi da annobar. Sai dai za a buƙaci mutanen har wa yau su kare kansu a wurare kamar cikin bas da jirage da kuma asibitoci. Akalla mutum 12 ne kuma suka mutu bayan fashewar bam a wani masallaci a babban birnin ƙasar Afghanistan na Kabul. Al'amarin ya faru ne a lokacin sallar Juma'a da kuma tsagaita wutar kwanaki 3 da aka cimma tsakanin gwamnati da 'yan Taliban a ranakun hutun Idi. An kashe mutum 9 kuma a fashewar abubuwa daban-daban biyu a lardunan Kandahar da kuma Kunduz a ranar Alhamis. An sami matuƙar karuwar yawan mutanen da suka kamu da cutar corona nau'in ƙasar Indiya a nan Ingila. Hakan ya sa ministoci duba yiwuwar gaggauta yin allurar rigakafin corona ta biyu. Jami'an lafiya sun ce yawan masu ɗauke da wannan nau'i ya kai mutum 300,000 a yanzu. Gwamnati ta ce ba za ta cire yiwuwar ɗaukar wasu sabbin matakai a yanzu ba. Musulmi na ci gaba da gudanar da bukukuwan sallah karama a sassa daban-daban na Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji a Kano ya jiyo mana ra'ayin wasu 'yan Kanan game da yadda sallar ta zo musu.
In sallah ta zo ina ɗinka kala uku, kala huɗu, in siya ƙananan kaya kala ɗaya, amma wannan sallar an samu an ci gaba, ƙananan kaya ma ni na kala biyu na siya, manyan kaya na ɗinka kala uku.
Wallahi alhamdulillah, sallah mun gode, mun cika alƙawari na Allah, kuma 30 an cika shi, an yi daidai wa daidai.
Ni dai a ɓangare na, alhamdulillah, na yi sallah lafiya, kuma duk wata buƙata da ake yi da sallah dama can kamar inda bara wasu abubuwa ba su faru ba, bana za mu iya cewa mun ninninka ma. Za ka ga ko ɗinkin sallah ma, alhamdulillah, yara sun samu ɗinkin sallah wannan karan wanda ba su taɓa samu ba. Haka shi ma abincin sallar yadda ake yin sa, gashi mun yi jiya, yau ma mun yi, kuma gobe ma muna sa ran Allah da kwana 3 ko 4 za mu yi muna fito da sallah.
An yi sallah lafiya a mu nan inda muke, alhamdulillah, kuma cikin suturar Ubangiji dai kamar yadda aka saba. An ɗan yi wa iyali dai ɗan daidai gwargwado, ba za a ce an yi komai duka ba sakamakon irin yanayin halin rayuwa yanzu da ake tsinci kai a ciki, amma dai alhamdulillah mun gode Allah gaskiya.
Za ku samu waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.